Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Dirar Hizelet a kan katangar ke da wuya, sai ta ga dakarun gidan duka zube a ƙas, wasu a zaune sun jingina da bango, wasu kuma sun baje a ƙasa sosai suna ta faman share barci. Ko daga nan haka sai ta yi murmushi ta diro ƙasa daga can saman katangar, ta dira da ƙafafunta, amma saboda laƙantar iya dirowar ma ko sautin dirar ta ba a ji ba. Kai tsaye Hizelet ta kunna kai zuwa cikin ɗakunan gidan, ta fara leƙa su tana ganin abubuwan da ke ciki. Ko da ƙofa a rufe take, sai dai ka ga Hizelet ta ratsa ta cikin bango ta wuce fit tamkar haske. Nan fa Hizelet ta ga abin mamaki, ɗakuna 18 ta shiga, kuma kowane ɗaki ƙato ne abin misali, amma cike yake da manyan akwatunan ƙarfe cike da zinare da lu'u-lu'u. Ta yaya su Yarima Jamnas suka yi wannan doguwar tafiyar ɗauke da wannan dukiya har suka iso nan birnin Madhuzar? Kai, duk yadda aka yi, aljanu ne suka yi musu dakon wannan dukiya, ba dai bil adama ba, domin wannan dukiya ba dai bil adama ba. Domin wannan dukiya ta ninka wacce muka zo da ita sau uku. Sata Hizilet ta gama wannan zancen zuci sai ta farin ciki saboda ta sami cikakken labarin da za ta kai wa Sarki Lafais. Nan take ta juya ta fice daga cikin bangon da nufin ta sake daka tsalle ta kamo katangar gidan ta haura waje. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ta ga mutum tsaye a gabanta cikin shigar jajayen tufafi, ya rufe ko'ina a jikinsa, idanunsa kaɗai ake iya gani, kuma yana riƙe da zabgegiyar takwabi. Ko da Hizela ta yunƙura domin ta sauya hanya, sai mai jajayen kayan ya daka tsalle ya sha gabanta kuma ya gyara tsayuwarsa yana mai nuna alamun so yake su fafata. Ko daga nan wata addar sihiri ta bayyana a hannunta, sai kawai ta ruga zuwa kan mai jajayen tufafin. Shi ma sai ya rugo zuwa kanta. Suna haɗuwa sai suka rugunsume da masifaffen yaƙi mai tsananin ban tsoro da ban al'ajabi. Wohoho, ranar babban biki sai su wance da wance ne kaɗai za su fito su taka rawa, kuma idan gashin wance bai isa ba to ba za ta iya yin irin kitson su wance ba. Waɗannan jarumai guda biyu na fara yin wannan gumurzu sai da kansu suka fahimci cewar karo da karo sai rago, domin kowa ya ji a cikinsa cewa tabbas na gamu da sa'a na. Take fafatawar tasu ta zamo kamar haɗin baki saboda suna kai wa junansu sara da suka ne cikin baƙin zafin nama iri ɗaya da kuma salon yaƙi iri ɗaya, tamkar dama can wanda ya ba su horon yaƙin mutum guda ne. Su kansu sai da suka rinka mamakin yadda al'amarin ya kasance haka, jarumtakar da gwanintar tasu ma duk sai ta zamo iri ɗaya. Sai da suka shafe sama da rabin sa'a suna kai wa junansu sara da suka da dukkan ƙarfin damtsansu, amma ɗayansu bai sami nasarar ko da laƙutar jikin ɗaya ba. Al'amarin da ya fusata kowannensu kenan, ba shiri suka ja da baya a lokaci guda suka yi cirko-cirko suna haki da kallon juna kamar zakaru. Kamar haɗin baki sai kowannensu ya yi jifa da makaminsa, suka dunƙula hannayensu game da gyara tsayuwa alamar cewa a shirye suke su jarraba ƙarfin damtsansu. Ai kuwa sai suka sake rugowa da gudu zuwa kan junansu a karo na biyu, suka rinka kai naushi da bugu da hannu da ƙafa. Da zarar ɗayansu ya sami nasarar naushin ɗaya sai ka ga shi ma wancan ya rama. Nan da nan suka haɗa wa juna jini da majina, amma an rasa wanda zai kai wani ƙasa saboda baƙin nacinsu da juriyarsu. Sai da suka sake shafe wata rabin sa'ar haka ya zama na cewa kowannensu ya jikkata ainun. Da yake dole ƙanwar naƙi ce, babu shiri suka sake ja da baya suna yin haki a karo na biyu tamkar rayukansu za su fita daga cikin gangar jikinsu. Kawai kuma sai suka fara amfani da ƙarfin sirrin tsafi domin su hallaka juna. Wannan karon ma sai da suka shafe rabin sa'ar kowannensu na jefa wa abokin gwaminsa mugayen abubuwa. Da farko wata irin iska mai ƙarfin gaske suka watsa wa juna. Iskar ta rinƙa ƙoƙarin ɗaukar kowannensu ta yi sama da shi, amma sai ta kasa. Gashi dai iskar na iya karkaɗa rigunan jikinsu gami da motsa su zuwa gefe da gefe, amma ta kasa yin sama da su ko yin baya da su. Daga nan kuma sai suka rinƙa watsa wa juna wuta, amma duk wanda wutar ta zuba a jikinsa sai ta zama ruwa.
Baya ga wuta sai suka rinƙa jefa wa kawunansu kibiyoyi, tsitakoki, masu da sauran mugayen makamai, amma duk makamin da ya kusanci jikinsu sai dai kaga ya narke ya zama ruwa, kuma nan take ya ratattake ya rushe tamkar ƙashin mutum ko dabban da ya shafe shekaru da dama binne a cikin ƙasa. Lokacin da kowannensu ya fahimci cewa tabbas ƙarfinsu ya zo ɗaya a komai, sai suka daina gumurzun, suka ja da baya, suka tsaya suna kallon juna kawai. Kowannensu so yake ya gano wai shin wane ne wannan abokin faɗan nawa. Har mai jajayen kayan ya tunkaro Hizilat da nufin ya iso dab da ita ya shammace ta ya kwaye fuskarta. Sai kawai ya ga ta daka tsalle sama ta kama katangar gidan ta dira a can ƙasa. Cikin sauri shi ma ya daka tsalle ya haye kan katangar. Ko da ya leƙa wajen gidan sai ya nemi abokin faɗan nasa sama da ƙasa ya rasa. Tamkar ɓacewar tauraruwa mai wutsiya. Al'amarin da ya matuƙar fusata mai jajayen kayan kenan ya kwaye fuskarsa. Ba wani ba ne wannan jarumin mai jajayen kayan ba face Yarima Najib. Face Yarima Jamnas. Cikin matuƙar takaici da fushi ya duro ƙasan gidan nasu ya juya don ya koma turakarsa. Sai ga kuyanga Hubailatu ta tunkaro shi da isowarta dab da shi sai ta dube shi ta ce, "Wai shin wannan wani irin hatsabibin jarumi ne haka ya shigo gidan nan kuka yi baƙin artabu haka? Dubi duk yadda ya sa gaba ɗayan dakarunmu yin baccin dole. Ai duk na ga irin azabibin yaƙin da kuka yi, gaskiya ban taɓa ganin jarumin da ya kai ka jarumta ba sai shi." Ko da ji wannan batu sai Yarima Jamnas ya girgiza kai ya yi kwafa sannan ya ce, "Ko ma wane ne ba zai wuce daga cikin tawagar su Sarki Lafais yake ba. Kuma gari na wayewa zan kai musu ziyara na ƙare musu kallo gaba ɗayansu domin na gano ko wane ne, saboda tabbas ba za a rasa taban duka na ba a kan fuskarsa." Ko da ji wannan batu sai Hubailatu ta bushe da dariya ta ce, "Hakika yaro yaro ne, to in ban da abinka ai kuma wane ne shi ma dole ne ya gane ka. Tun daga taban dukansa nan kimanin guda uku akan fuskarka, hatta saman girarka ya ɗan tsage, wajen ya kumbura. Shawarar da zan baka ita ce kar ka je kai wannan binciken domin kai ma za ka tona ma kanka ne, tunda dai duk ku biyun kun ɓoye fuskokinku, ku ci gaba da ɓoye hakan. Da sannu za ku gane juna, tunda in dai kere na yawo, zabo na yawo, dole ne wata rana a yi kicibis. Zo mu ƙarasa ciki ɗana domin na gaggauta yi maka gashi a kan fuskarka domin ta sace ta dawo daidai kafin gari ya waye. Ina mai tabbatar maka da cewa kafin gari ya waye duk zan iya ɓatar maka da taban da ke kan fuskarka." Ko daga mafaɗin hakan sai Hubailatu ta kama hannun Yarima Jamnas ta ja shi suka shige zuwa cikin turakarsa. Sai bayan shigarwarsu da kimanin tsawon sa'a 3 sannan gaba ɗaya dakarunsu suka fara farkawa daga nauyin barcin da suke yi. A firgice suka rinka farkawa suna ɗaukar makamansu suka rinka kai kawo a cikin gidan don tabbatar da tsaro. Aikin banza, wannan shine ihu bayan hari. Al'amarin jaruma Hizelat kuwa lokacin da ta gudu daga gidansu Yarima Jamnas ta ɓace ɓat, bata bayyana a ko'ina ba sai falon turakar Sarki Lafais. Dama shi ma bai kwanta barci ba, yana zaune yana jiranta domin ya ji irin sakamakon da za ta zo masa da shi bisa binciken da ta yi. Kwatsam sai ya ganta ta bayyana a gabansa tana mai kwaye fuskarta. Ko da ya ga alamar jini a kan hancinta da bakinta kuma ya ga kumburi da tabon duka a kan fuskarta. Sai miƙe tsaye zumbur a ɗimoce ya kai hannayensa biyu da nufin ya taɓa fuskarta ta, amma sai ta zulle da sauri ta sunkuyi da kanta gas ta ce, "Kai haƙuri ya shugabana, babu wani ɗa namiji da ya sami damar taɓa jikina, kuma ba zan taɓa bari hakan ta faru ba." Ko da wannan batu sai mamaki ya turnake Sarki Lafai sai ce a cikin ransa, ai wannan ma maganar banza ce tunda komai kyan takalmi kafa ce za ta sanya shi. Take yana a ransa ya ce, bare ma ni ne kafar da za ta sanya wannan takalmi ko ta wani hali, walau ta lumana ko ta yaudara. Kai tsaye Hizilat ta je ta zauna a kan wata kujera ta fuskanci Sarki Lafai sannan ta ce, "Ya shugabana, shirin na su Yarima Jamnas ya wuce nan, ya wuce haka, ba za mu taɓa yin nasara a kansu ba a kan batun kuɗi, domin dukiyar da suka zo da ita ta ninka tamu sau uku. Haka kuma idan batun amfani ne da ƙarfin damtse ne ko iya yaƙi ne, bana jin za mu iya yin galaba a kansu tun daga zahiri ka gani a tare da ni. Sai da na shafe kusan sa'a ɗaya da rabi ina fafatawa da ɗaya daga cikinsu, amma ragas muka yi, bisa dole na janye faɗa da shi na gudu." Sata jaruma Hizalat ta zo nan a zancenta sai Sarki Lafais ya kamu da tsananin mamaki ya ce, Shin kin gane kowane ne jarumin da kika fafata da shi? Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.